Abubakar dan Abubakar, Allahn ka kamiya a Afirka ka kai ne jan wuya, wani na baraka mata da fariya dan kwata iya shagwagwar maya. Mun ɗauki sankace ƙasar mu mu duka, Atiku mu muke, ƙuri'ar mu takace. Atiku Abubakar tokai. Mun ji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula'i ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Mun ji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula'i ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Ubangiji na sa farko jalla malikal mulki. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Jalla kai kake yanda ka so babu mamaki. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Ubangiji kalaman can waƙar ga a yau shauki. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Najeriya muna halin haula ini yaso. Mun ji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Allahu kai salati ga nabiyu annabin Allah. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Dan Amina dan Abdullahi maso Allah. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Alihi sahabu na sada tabi'i.
To alhamdulillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mun yi murna, mun yi farin ciki sakamakon zuwan Hajiya Ruqayyatu, matar Atiku Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasa insha Allahu a PDP, shugaban ƙasa na lokaci mai zuwa ba da daɗewa ba in Allah da. Muna murna da farin ciki da zuwanta, kuma insha Allahu rabbi za mu ba ta ƙoƙarin tsaro da kiyayewa da kulawa tun daga zuwanta har zuwa masaukinta, har zuwa kuma abin da zo aiwatowa zuwa gobe. Insha Allahu muna tare da yi. A madadin sakamakon ni sunana Nasiru Yahaya, ni ne president na Arewa Youth Jumpa Group of Organization. Saboda haka ina murna da farin cikin zuwanta. Allah ya kawo ta lafiya, Ubangiji Allah ya sa ta zo abin da za ta yi lafiya, Ubangiji Allah mai da ita lafiya. So alhamdulillah.
To da ƙarshe a cikin 'yan daƙiƙu 2, me za ka iya cewa da mutanen jihar Kano dangane da zaɓe da yake tunkarowa?
To alhamdulillah, abin da zan ce da mutanen Kano game da zaɓe da muka tara, so abin da muka tara a yanzu a halin da muke ciki, duk wani wanda yake ɗan jihar Kano ne, muna buƙatar izo ikaɗawa ƙungiyar jam'iyyar PDP a tattare da sakamakon Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasa. Dukkan mutumin da yake jihar Kano, mace ko namiji ko duk wani wanda ya sani a cikin jihar Kano da zai zaɓe, mace da namiji, muna gayyata su akan zo su kaɗawa masa kuri'a Wazirin Adamawa ya ci da rinjaye mai ƙarfi insha Allah.
Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Mata da fariya na Atiku uwar mu gaishe ki. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Mun ga kin tsaya kai da kafa mu kau da shirman su. Mun ji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula'i ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Sallama ga 'yan Naija fatan duka an farka. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Sara da sassaka bai hana gamji ko da duka. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Mun jarumi na ƙwarai da a baya mun koka. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Atiku zo ka ceci ƙasa mai yaudaran mu mun bar su. Mun ji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula'i ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Masu yaudara ku sani ƙarya ta ku ta kare. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu.
Wannan ƙungiya ba ta da tallafin kowa a faɗin Najeriya ko a cikin jihar Kano. Sakamakon mu da muke shugabancin ƙungiyar nan, musamman ni ne shugabanta na ƙasa baki ɗaya, tare da sakatare na da treasurer na, mu kaɗai ne muke ba wannan ƙungiya gudunmawa tun daga naira 1 har miliyan nawa aka kashe mata.
Gaskiya ne. To amma za mu iya cewa shi Atiku ya sani kana masa wannan soyayya ko kuma bai sani ba?
Atiku Za mu iya ce ko ya sani ba, za mu iya ce bai sani ba. Sakamakon mu dai fatanmu saƙo ya isar da shi ko da ta kafar rediyo ne ko talabishin na jama'a. To wannan taro da aka yi na mamanmu Ruqayyatu, Hajiya Ruqayyatu matarsa, to muna tunanin in Allah ya so yarda saƙonmu zai isar da shi gare shi, zai san mu, zai san irin gudunmuwar da muke bashi domin Allah.
Gaskiya ne. To wane kira za ka yi wa mutanen jihohin Najeriya? Kuma ma za mu iya sani menene dalilin da kake son Atiku?
Dalilin da yasa nake so Atiku, Ubangiji Allah bashi Najeriya a matsayin shugabanci, shine taro na san mutum ne adali mai kyautatawa jama'a, talakawa da matasa da kuma har zuwa dattawa.
Ana buƙatar mutane su bashi goyon baya domin ya samu ya cimma buƙatar take a gabansa na ƙoƙarin cewar ya samar wa talakawa da sauran mutanen Najeriya ci gaba, Najeriya ta samu Najeriya work again. Saboda abin da ake fama yanzu, abubuwa sun yawa, ga yunwa, ga talauci, ga abubuwa, ga Boko Haram, ga sanan ba kaman ba a maganinta. Saboda haka Atiku insha Allahu zai iya kar ƙoƙarinsa, kuma Allah da za a samu ci gaba a Najeriya kamar yadda ya kamata.
Zo ka kore su, inji ya gaza tsoho yayi amai shi ya lashe. Najeriya muna halin haula'i ga yunwa. Atiku zo ka ceci ƙasa, kudu arewa mun bi ka. Atiku kai ka
Them that when my husband win this election, I'm going to empower many women. I will create more jobs opportunity to them.